Jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fasaran takaitattun labarai daga nan FBM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Wani sabon harin makami mai linzami da Iran ta kai ya haddasa gobara wata matatar mai da ke Haifa a arewacin Isra'ila. Bidiyo da hotuna da aka wallafa sun nuna yadda wutan ta kama ɗaya daga cikin manyan tankunan matatar, inda hayaƙi ya rikita sararin samaniya. Wannan shine karo na biyu da Iran ke kai hari kan matatar mai a Haifa a yayin wannan rikici na baya-bayan nan. Rahotanni sun bayyana cewa an samu nasarar shawo kan wannan gobara, yayin da hukumar kashe gobara ta Isra'ila ta shaida cewa wani tankin ajiyar mai ya samu illa sakamakon wannan hari. Rundunar juyin juya hali a Iran ta bayyana cewa ta fara jerin hararen makamai da jirage marasa matuƙa karo na 97 kan maɓoyar sojoji a Amurka da Isra'ila. A wata sanarwa da ta fitar, ta bayyana cewa dakaranta sun kai hari kan cibiyoyin kula da zirga-zirgar jiragen Amurka, wato UAE, da wurin ma'ajin kayan makamai da maɓoyar sojoji a Amurka da Isra'ila, ciki har da tsofaffin sansanonin Amurka guda biyar da kuma cibiyoyin sojoji a kudanci da tsakiya da arewa. To, ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FBM Hausa International. To, a Najeriya, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya amince da sauke dukkanin mambobin majalisar zartarwa ta jihar Borno. Wannan mataki na zuwa ne domin samar da yanayi mai kyawu ga dukkanin wani mamba da zai so tsayawa takarar mukamin zaɓe a babban zaɓuɓɓuka masu zuwa. Gwamna Zulum ya umarci dukkanin kwamishinoni da su mika al'amuran ma'aikatansu ga sakatarori na dindindin kafin ranar Juma'a 3 ga watan Afrilun shekarar 2026. Wannan umarni dai zai tabbatar da cewa dukkanin ayyuka da al'amuran gwamnati na ci gaba da gudana yadda ya kamata. Har wa yau, gwamna ya amfani da wannan dama wajen mika saƙon godiya ta musamman ga kwamishinoni da suka sauka bisa sadaukarwa da jajircewa da suka bayar wajen hidimta da kuma samar da ci gaban jihar. Ya kuma bayyana cewa irin wannan himma za ta taimaka matuƙa wajen ganin an samu ci gaba a fannoni daban-daban a jihar. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya, wato Rabiu Musa Kwankwaso, tuni ya koma jam'iyyar haɗaka ta ADC tare da magoya bayansa bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. An gudanar da bikin komawa sane a gidansa da ke jihar Kano, wanda ya samu shugabannin jam'iyyar da ɗimbin magoya bayansa waɗanda suka hallara. Tsohon gwamnan ya kuma buƙaci magoya bayansa da su rajistar jam'iyyar tare da samun katin shaidansu na zaɓe. Idan dai ba manta ba, a ranar Lahadi ne dai Kwankwaso ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ta NNPP, yana mai cewa matakin na daga cikin ƙoƙarin haɗa kai da wasu jam'iyyu domin kawo sauyi a siyasar ƙasar. To, ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FBM Hausa International. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan FBM Hausa International.